Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe, liking da sharing da comment domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura. Wasan ƙanin miji kashi na biyu. Jirgi ya miƙe sosai bayan ya gama ruguginsa mai gigitarwa, ya soma keta hazo ya naushi ƙasar Birtaniya. Sai da ya kama hanya sosai ya zare earpiece ɗin tare da ɗaukar ƙaramin bargon British Air ya warware ya rufe jikinsa daga kafaɗu zuwa cinyoyi saboda wani irin sanyi da ya soma keta bargon jikinsa, wanda inda sabo to sun saba. To haka da yawan al'ummar jirgin suka yi, aka yi light up, wasu suka soma barci, wannan ma duka banda Laila. Ya miƙa hannu aljihun bayan kujerar da ke gabansa ya ɗauki mujallar TNT ya soma buɗe shafukanta, ba don komai ba sai don kawar da hankalin shi daga kan wadda bata damu da shi ba bare al'amarinsa, bata damu da kowa ba, bata san me yake yi ba. She's undoubtedly suffering a zuci, ruhi, fuska da gangar jiki, da al'amarin da duk tunanin mai tunani ba zai taɓa bashi ba. A fuska she looks innocent, a ƙwayar idanunta tsoro ne ƙarara a shimfiɗe kan fuskarta, nadama ce tsantsa a karance kan siraran laɓanta, istighfari ne zuba suke tarara daga cikin idanunta, hawaye ne. Baya iya bambance rububin da hotunan da ke cikin mujallar. Baya ganin komi a kansu face kyakkyawar fuskar Laila tare da sauraron zazzaƙan sautin kukanta. 'Yan matan jirgi zuƙa-zuƙa, farare ƙal cikin ɓingil-ɓilgin ɗin minis da rufaffen takalmi. Baƙaƙen suit da shuɗin tie. "Looking so cool," ya faɗa ta hanyar motsi da tausassan leɓɓansa, sai dai kuma duk gyaran ku da kwalliyar ku, you are not as good looking as she. Ba ku kai ta kyan gani ba, duk da ita ba ta yi kwalliyar ba. Karewa ma hawaye ne sharkaf jaɓe-jaɓe a idanunta. Haka bata nuna kowace gaba ta jikinta ba in ka ɗauke shatin fuskarta, sai dai kana iya hango kwantaccen gashi baƙi wuluk mai sheƙi da walƙiya daga saman goshinta sakamakon mayafinta da ya ɗan zame baya cikin rashin saninta, wanda ke nuni da ba Bafulatana ba ce. Wannan kyan ya kera na Fulfulde, kyau ne da launin mutane biyu ya haifar, wato baƙi da fari. Half caste da aka fi sani da ruwa biyu daga uwa da uba. 'Yan matan suka iso layin da suke tare da ɗan teburinsu mai tayoyi, trolley mai ɗauke da duk wani nau'i na ababen jiƙa maƙoshi, tun daga kan shayi, wine, giya, kofi, ruwa, juice da kwalayen taɓa nau'i-nau'i. Cike da ni'imtaccen murmushinsu suke tambayar Laila da ke kife da kai abin da take so. Ko kallon su bata yi ba don sa idon nata tuni ya ari bakinta ya ci mata albasa, ya ce a bata ruwa mai sanyi ta jiƙa maƙoshinta. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Hala amarya ce, honeymoon in the heart of England." Murmushi Abbas ya "Yep, but we have a little misunderstanding." Mun samu ‘yar ƙanƙanuwar rashin fahimta. Shi ne take fushi irin na mata da miji, kin gane? Ta murmushi ita da abokin tafiyarta ta ce, "Wannan ba wani abu bane, abu ne da ke faruwa a cikin soyayya. Idan babu irin wannan abu, ingantacciyar soyayya a zuci. Cool down, my friend," ta faɗi tana mai dafa kafaɗin Laila har da ɗan jijjiga ta. Mamaki da haushi ne suka kashe mata baki. Ta kasa cewa uffam har suka wuce. Bayan sun cika mata ɗan kofin su da ruwan abarba mai sanyi. Kulawa ma yabawa ce, in ji Malam Bahaushe. Idan Abbas na tunanin irin shishiginsa zai yi tasiri ya samu kulawar Laila, wadda ke kallon dukkan maza naked, tsirara, babu sauran mutunci, babu sauran aminci da su a idanunta, ya yi kuskure. Har suka sauka a Heathrow ba irin shishigin da bai mata ba, amma uffam bata ce mashi ba, haka nan bata kalle shi ba. Da yawan ma'aikatan jirgin sun yi zaton da gasken mata da miji ne, duk da yadda fuskarta da ma zuciyarta suke a jagule. Dan da za su fita jirgin, ma'aikatan nata na ta yi masu fatan alkhairin honeymoon ne cikin ƙasarsu kamar yadda ya ce. Yana amsa a dokance, yana binta kamar jela, kamar wani bodyguard koko mai take mata baya da kula da al'amarinta. Duk wannan na faruwa ne cikin airport ɗin Heathrow cikin daƙiƙan da basu fice mintuna 30 ba. Da suka zo kanta, wato wajen tuhumar ingancin biza na ƙarshe ga waɗanda ba 'yan ƙasa ba, wanda daga shi sai shigewa cikin garin London, ya fahimci Laila bata taɓa shigowa Ingila ba, domin daga ganinta ta fara tsorata daga tsabar binciken da ake yi mata har ta zama baffled, ruɗaɗɗiya. Ya ce sai ta tsallake wannan interview ɗin tukun, shine na ƙarshe, tare da gaya mata cewa ta kula sosai wajen ba su amsoshin tambayoyin duk da suka yi mata, banda daɗi banda ragi, domin hakan na iya janyowa a hana ta shiga. Hankalin Laila ya kai ƙololuwar tashi. Idan da abin da yake na ƙarshe da ba ta son ji a wannan lokacin, to komawa gida Najeriya ne. A dai wannan lokacin da bata san matsayin rayuwarta ba, ta zo ne domin yin karatun da za ta yi wa kanta hukuncin da addini ya tanadar a kanta. To amma why a Birtaniya?
Idan ilimin addinin Musulunci ne, ai yana ƙasar Musulunci. Wannan kuma yana daga cikin dalilanta na son ɓatar da hankalin kowa nata daga tunanin inda take. Ta san nan ne kaɗai waje na ƙarshe da iyayenta da shi kansa ba za su taɓa tunanin za ta zo ba, tunda bata taɓa zuwa ba kuma bata taɓa ta da kowa. Sai dalilin ta na biyu shine tana da masaniyar cewa babu ƙasar Turan da ke zaune da al'ummar Musulmi lafiya irin Ingila. Ƙasa ce da ta baiwa kowa da ke cikinta 'yancin yin addininsa da walwalarsa. Ba tsana ba tsangwama idan har ka bi ƙa'idojin da ta shimfiɗa maka. Wannan shine babban dalilinta na zaɓar ƙasar Ingila a matsayin mafaka ga ruɓaɓɓiyar rayuwarta. Laila ce tsaye can gefe a kanta tare da UK Border Agency masu binciken ingancin bizarta na ƙarshe kamin su barta ta wuce. Tana amsa tambayoyi na ƙarshe, a nutse take tsaf cikin kamalarta da ɓoye ɓacin ranta. Tana mai amsa dukkan tambayoyin da aka yi mata daki-daki da tsaftataccen turancinta mara amo. Sun gamsu, sun yarda da zamanta cikin ƙasarsu baya nufin ha'inci ko ɓadda kama ko kuma ci da gumin wani, sai ma su da za su ƙara bunƙasa tattalin arzikinsu daga asusunta wanda ke cike tab da sterling pound. To nan suka fi kauri, don haka suka ɗaga mata ƙafa ta wuce. Ta fesar da ajiyar zuciya mai nauyi domin ta riga ta tsorata da tambayoyin ƙaƙa uwarki ta haife ki da suke an tayo mata. Ta yi tunanin idan aka ce ta koma gida a yanzu, ina za ta dosa? Bata fasa ba. Sai ta yi wa kanta ilimin da zai tallafi gurɓatacciyar rayuwarta. Already shi har ya ɗau jakar shi. Ta ɗan yi mintuna kamin tata ta iso ta ɗauka, suka jero gwanin ban sha'awa kamar mata da mijin gaske zuwa bakin titi. Haɗaɗɗun jib jib 'yan gujub-gujub, amma wai taɗi ne. Drop su Laila ta fara yin tozali da su a jere reras suna tsimayen mai hawa. In kin san wani abu wai shi dacewa, wato matching na ƙarshe, to Laila da abokin tafiyar ta ne, wanda har zuwa wannan lokacin bata yi mishi wani kyakkyawan kallo ba balle ta tantance kamanninsa. Shi kuma haka nan ya biya nace ya manne kamar wani tsohon maye, yana bibiyar ta kamar bindi ba tare da damuwa da halin ko in kulan da take nuna masa ba. Ya lura bata cikin cikakkiyar nutsuwa, haka nan bata san ko ina ba, sai dai kuma bata da duhun kai don bata tambayi kowa ba. Ta san iliminta zai mata jagora a ko ina. Ta karanta adireshin makarantar da ta zo, 20 Crefield, Ealing, London. Ta maida karatun inda ta ɗauko su a jakarta. Ta nufi ɗaya daga cikin tasin. Tun kan ta ƙarasa, wani ɗan motsatsen bature ya iso gare ta ya amshi jakarta yana ƙoƙarin sanyawa a boot. Hannuwan shi biyu ya sanya ya ciro jakar daga boot ɗin tasin, ya ja baturen gefe yana murmushi ya ce da shi cikin harshensa, "Ƙyale ta, fushi take yi, ka san amare abu kaɗan sai su hau su yi fam." Baturen ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "To ai kai ma abokina amare lallaɓa su ake yi." Ya ce, "Ina lallaɓa ta tana ƙara hawa sai ka ce alkubus. Ka gane rigima ce da madam, ta fi son mu sauka a Dundee, ni kuma na fi son London. Shin akwai inda ya kai London daɗin honeymoon ne a Birtaniya?" Da sauri Baturen ya girgiza kai ya ce, "A'a, garin sarauniya ai babu kamar shi a duk faɗin Ingila." Ya juyo ga Laila yana murmushi wadda tuni ta yi mutuwar tsaye. "To kin ji, sai ki daina fushi, ki ɗaura aniyar zaman London da kinki da kin so. Ina da Oyster, katin hawa jirgin ƙasa har biyu, zan baki guda, gara mu bi train ya fi sauƙin kuɗi. Wuce mu je my sis." Wannan karan da Hausa yake magana don kada mai tasi ya fahimce shi. Ya zaro fam 20 cikin wallet ɗin shi ya miƙa ma mai tasi, amma ya ƙi amsa. Suka yi sallama ya gaba. Ba ta da zaɓi banda ta bi shi domin da jakarta da nashi ya haɗa ya wuce. Bata taɓa ganin mutum mai shishshigi irin wannan ba. Haka bata taɓa ganin mutum mara zuciya irin shi ba. Ufun bai ce ban ce maka ba. Kallo wannan baka ishe ni ba, amma still baka fasa naci ba. Ta furta cikin takaici tare da jan wani matsiyacin tsoki. Ya ji sautin tsakinta amma bai san ko me ya sa ta yin tsakin ba. Ya murmusa har cikin ransa ya ce, "Haka nake, ki yi haƙuri da ni, naci akan abin da na ƙwallafa wa rai nake kuma son sani, wanda aka fi sani da curiosity. I'm serious, I'm curious about you. Yanzu me ke damun ki, yunwa ko gajiya? Kada ki damu, I will cook deliciously for you. Zan maki girki mai daɗi, ni gwani ne wajen girki lokacin da matata ke raye." A mamakance Laila ta cire kai ta dube shi, wannan karan cikin ido ta tsorata, ta mamakantu, haka ta firgita da abin da ta gani cikin ƙwayar idanunsa. Muhammad sak, amma hakan bai kada ta ba, kamar yadda zallar kyau da haiba irin na wannan mai naci, duk da cewa baƙi ne amma baƙin shi mai kyau ne ta ko'ina, ba inda Ubangiji ya rage sa. Bata san yaushe murmushi ya subuto daga bakinta ba. Karo na farko da ya ji sautin muryarta ba a cikin kuka ba, ya lumshe ido yana buɗe su dukka a kanta. Sun kaɗa sun yi jawur. Wannan karan sautin shi yayi ƙasa, very cool. Ga dukkan alamu tunanin mutuwar matar Ya taɓa zuciyar shi. A hankali ta ce, "I'm sorry." Ya ce, "Na gode." A marairaice ya ce, "Ki yi haƙuri ki karɓe ni a Laila." Ya ga sunan ne a jikin fasfot ɗinta. "Ko da a matsayin abokin tafiya ne, bana nufin komai da ke sai alheri, Laila. Laila, ina so na taimaka miki ne ta wani fannin in taimaki kaina. Kin amince da ni, Laila?" Ta karaya, amma ba ta son nuna karayar tata akan maza. Tana da taban su, tana da ɗanyen mikin su cikin ranta, tana da mummunan ƙullaci akan al'amarin su. Su ne suka rabota da iyayenta da ba sa haɗa ƙaunarta da ta kowa ba. Su ne suka rabota da mijinta da aurenta. Su ne suka rabota da ƴan uwanta da aminanta. Su ne, su ne, su ne suka yi wa zuciyarta gyambo da har abada ba zai warke ba. Su ne suka yi mata miƙi mai ruɗani, suka sanya ta cikin ruɗanin rashin sanin sahihanci da ingancin addininta. In haka ne, ita wace irin wawiya ce da za ta amince ta sake faɗawa a tarkon su haka so early, da wurwuri? Ta girgiza kai ta furta mishi da ƙarfi, "Never, faufau, babu ni babu ɗa namiji." Ya yi saurin juyowa, idanun shi sun kaɗa sun yi jajir. Yana son tantance sanadin wannan anger, fushin da ke cikin muryarta. "Why, Laila, me yasa?" Ya buƙata. Ai ba duka muka taru muka zama ɗaya ba, kowa sunan shi yake amsawa. Kada ki mana jimilla a rashin kirkin. Wannan rashin adalci ne. Ta soma ƙoƙarin ƙwatar jakarta tana magana. Wannan karan cikin kuka, "I'm not your wife, ni ba matarka bace, so why the disturbance? Me dalilin wannan takurar? Ka ƙyale ni in yi tafiya ta, ka kama hanyar ka, in kama tawa, ka yi wa Allah ka rabu da ni." Kuka ya ci ƙarfinta. Ƙarfinta ya ƙare domin ta kasa ƙwatar jakar. Ƙarfin mace da ƙarfin namiji, balle da zabgegen mutum irin Abbas, wanda irin su tsirarru ne a cikin al'umma. Sai ta tsugunna a nan kan kafafunta ta sa mashi kuka mai gigitarwa, tana roƙon shi Allah da manzon shi ya bata jakarta ta yi tafiya sai ya ƙyale ta. Shi ma sulalewa ya a nan a gabanta akan gwiwoyinsa. Idanun shi a rukiɗe, amma ba kukan yake ba. Numfashin shi ke gwagwarmaya da sauri da sauri. Ji yake in duk duniyar nan za ta taru a kansa, ba za ta raba shi da Laila ba. Hanya mai haɗin zumuntar dole, in ji 'yan magana. Laila ta gamu da gamanta, ta ci kukanta ta ƙoshi, ta tabbatar ba zai rabu da ita ba, sai dai su kwana a nan. Ta yi tunanin haɗa shi da 'yan sanda kawai su yi masu katangar ƙarfe. Daga baya wata zuciya ta ce da ita, "Akul shi ɗin kin san wane ne? Bai yi kama da irin mazan da mace za ta wulaƙanta ta kwan lafiya ba, bai yi kama da wulaƙantaccen mutum ba, haka bai yi kama da waɗanda 'yan sanda za su girgiza ba, tunda ƙasa ce da kowa ke da 'yancin kansa." Ba ta da zaɓi banda dangana, ta yi gaba tana huci, ya bi ta a baya yana murmushin cin nasara. Suka gangara ta lifta ƙasa zuwa rail station na Heathrow. Suka yi amfani da katunan Abbas na hawa jirgin ƙasa, suka hau jirgi mai zuwa cikin Central London. Safar Hijiriya cikin jerin gwanon masu saukowa daga matattakalar jirgin Royal Air Maroc har da Injiniya Muhammad Bauchi, fari ne sol da shi, Bafulatanin Jama'are. Ga dukkan alamu babu tambaya, cikin kaftan na ash colour, shadda mai taushi da walƙiya, agogon Rado baƙi sai sheƙi yake cikin tattausar fatar hannun shi da baƙin lallausar gashi ya baibaye. A very serious person wanda babu alamun wasa cikin al'amuransa, wato irin mutanen nan ne masu wuyar sha'ani da rashin walwala. Sai dai fa in ka san wata kalma wai ita aji na ƙarshe, to Muhammad ya mallaki dukkaninta. Ɗan kimanin shekaru 35 Muhammad yana da tsayi sosai da lange-langen jiki na fulanin usuli waɗanda suka jiƙu suka zurfafa suka gogu cikin ilimin addini da na boko. Ga wanda duk ya san Muhammad Jama'are ya san shi da wannan halayyar nashi na seriousness, wato ɗaukar abin da ke gaban shi da muhimmanci akan komi. Babu abin da yake bai ma lokaci kamar aikinsa da abubuwan da ke gaban shi na ci gaban rayuwar shi. Tun kan ya idasa saukowa daga matattakalar, ya zura hannu cikin aljihun kaftanin shi, ya fiddo wayar shi ya kunna yana kiran ƙanin shi Sa'idu ya zo ya tarbe shi. "Big bro, isowa haka unexpected," ya faɗa cikin kasalalliyar murya. Da tun jiya ka sanar da mu, yanzu haka ina cikin Jama'are, inna ba ta jin daɗi. "Ok, ba matsala, bari in kira Laila, ai tana gida ko?" Shu network ya katse, da haka bai ji amsar Sa'id ba. Ya lalubo lambar ya kira, sunan Ikhlas ya soma yawo a screen ɗin. Ta yi ƙara har ta gaji babu agaji. A karo na biyu ya sake kira, wannan karan ma ta yi ta birarinta har ta gaji. Ikhlas bata agaza mata ba. Cike da ƙosawa ya sake kira a karo na uku, ta yi har ta gaji ta tsinke don kanta. A serious person, abinki da dama, yaya lafiyar giwa? Nan da nan ya kufula gaba ɗaya ya kashe wayar don haushi. Ya figo jakar shi zuwa harabar airport. Ya samu acaɓa ya ɗane. Mai mashin ya riƙe jaka a gabansa, bai tambayi ba'asi ba, ya figi babur. Ga dukkan alamu wannan oga a ƙule yake, don haka bai tambayi inda za a ba.
Sai da ya mula dan kansa ya faɗa mashi. Gidan na daga jerin farko-farko na gidajen unguwar Fati Mu'az Link cikin Bauchin Yakubu. Gida ne flat ƙarami hawa ɗaya ma'abocin wadatar shuke-shuken furanni masu launi daban-daban na ƙamshi daban-daban. Ƙaramin gida ne da ya ƙunshi duk wasu nau'o'in ababen jin daɗin rayuwa cikin tsari da sanin ciwon naira. Abin nufi babu almubazzaranci, babu fariya, haka babu son nuna isa. Komi ka gani cikin gidan mai amfani ne, haka ba a yi ɗakuna rankatakaf ba ba adadi. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mama Muhibba nake cewa mu wuni lafiya.